To kamar yadda kuka gani dai a yanzu haka fa, a ƙarshe dai sojojin Najeriya sun tsayar da matsaya kan batun hana zanga-zanga a yankin Arewa da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya, kamar yadda a yanzu dai sojojin suka yi bayani kan batun matasa masu son fita zanga-zanga, inda a yanzu haka sojojin Najeriya suka tsayar da matsaya akan hana zanga-zangar da matasa suka ce za su yi. Sojojin sun kawo ƙwararan hujjoji, a ciki har da hujjar ɓata gari, ma'ana dai ɓarayin da za su fito a cikin mutane domin su dinga ƙwace da kuma sace-sace, kamar yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ga yadda take kayawa da kuma yadda sojojin suka yi bayani akan hana zanga-zangar. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyo gadan-gadan fa, muna ga mai roƙonku da idan wannan ya kasance shigowarku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To a yanzu haka kamar yadda kuke gani dai, ƙurunƙus kan ɓera ta tabbata, sojojin Najeriya sun yi magana kan matasa masu fita zanga-zanga, inda suka ce zanga-zangan nan tabbas ya kamata, amma kuma abin da za ta haifar shine abin da muke gudu da kuma shugabanninmu. Inda a kwanakin baya, idan ba ku manta ba, shafin BBC Hausa ya yi magana akan maganar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, inda shafin BBC ya rubutu kamar haka: Daga bakin shugaban ƙasar Najeriya, zanga-zanga ba haramun ba ce ba, sai dai kuma abin da zanga-zangar za ta haifar shi ake tsoro, na ƙwace da kuma ɓarayi da kuma kashe-kashe da al'umma za su yi a ranar zanga-zanga. Shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya sanar da wannan magana. Haka zalika a cikin wata magana da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi, ya bayyana cewa lallai wannan abu da kuka yi min matasa, lallai ban ji daɗi ba, sai dai kuma ni ma ku sani cewa ba wai na saki waƙa ne saboda son kaina ba ko kuma wani interest, ma'ana ra'ayina ba. Na saki waƙan ne kawai saboda na miƙa godiya zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya. Sai dai kuma fa duk da Rarara ya yi wannan bayani, amma kuma hakan bai sa matasa sun yi sassauci a gare shi ba, inda ma a yanzu haka matasa suka ƙara fusata kan wannan magana da ya ƙara yi a karo na biyu, inda suka ce ba wai iya akawun ɗinka na Facebook ba, Instagram, Twitter, TikTok da sauran su duk sai mun sa a rufe. To dai wannan shine martanin da matasa suka yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akan maganar da ya yi akan shugaba Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika kuma a ƙarshe matasa sun ce babu ruwansu da maganar sojoji, zanga-zanga ce ta zama dole su fito su yi ta. Wannan shine abin da matasa suka ce akan batun fita zanga-zanga. Sannan masu kallo da masu sauraron mu kuma, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar da ya manta fa, idan wannan ya kasance shigowarku ta farko, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like.